Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau bari mu tattauna abu mai matuƙar girma da ya shafi rayuka da mutunci, wato fyaɗe. Kalmar da take sa mutum ya faɗa cikin wani yanayi, kalmar da take sawa zuciyar mutum ya karaya, kalmar da take ɓatar da hankali, tana raunata zuciya, tana lalata aminci, tana kuma barin tabo da ba zai taɓa gogewa ba a cikin zuciyar mutum har abada, wato shi ne fyaɗe. Ba wai kawai aikata laifi ba ne, laifi ne da yake kashe zuciya tun kafin ya kashe rai. Wani lokaci fyaɗe tana nesa da mu, amma gaskiya ita ce tana kusa da mu fiye da yadda muke tunani. A wasu lokuta kuma mai aikata fyaɗen ba baƙo ba ne, wani lokaci shi ne wanda ake kira amintacce, aboki, ɗan uwa, maƙwabci ko ma wanda ake kira mai taimako. Fyaɗe ya zama tamkar cuta da ke yaɗuwa cikin sirri, amma tana da raɗaɗi da duniya ba ta iya ɗaukansa. Mafi yawan lokuta waɗanda aka yi wa fyaɗe sukan zauna cikin shiru, sukan ji kamar ba za a yarda da su ba ko kuma za a zarge su. Wannan shirun shi ne abin da yake sa masu laifi su ƙara samun damar aikata shi. Lokaci ya yi da za mu daina yin shiru. Fyaɗe ba laifin wanda aka zalunta ba ne, ba tufafi ne suke jawo fyaɗe ba, ba tafiya da dare ba ce ke sa fyaɗe. Fyaɗe rashin tarbiyya ne, rashin tausayi ne da kuma rashin mutunci. Duniya tana tafiya, amma a ƙasarmu Najeriya har yanzu mata da yara na fuskantar wannan mummunan abun a kowace rana. Akwai yara ƙanana da ba su san komai ba, amma sun rasa farin cikin rayuwarsu saboda mugun mutum. Akwai mata da suka rasa murya saboda an zalunce su. Lokaci ya yi da za mu daina yin shiru. Fyaɗe ba laifin wanda aka zalunta ba ne, ba tufafi ba ne, sannan kuma duniya tana tafiya, amma a ƙasarmu Najeriya har yanzu mata da yara na fuskantar wannan mummunan abu a kowace rana. Akwai yara ƙanana da ba su san komai ba, amma an zalunce su. Amma bari mu tuna, wanda aka yi wa fyaɗe ba ya rasa daraja, zai iya dawowa ya gina kansa, ya sake yin haske. Fyaɗe ba ta kawar da darajar mace ko namiji. Fyaɗe laifin mai aikatawa ce, ba wanda aka zalunta ba. Saboda haka wajibi ne mu fara magana, iyayenmu su daina yin shiru, su daina yin shiru, su dinga fitowa suna magana akan waɗannan abubuwan. Masu doka su daina yin wasa da irin waɗannan shari'o'in. 'Yan sanda su daina karɓar kuɗi su ɓoye gaskiya. Kuma mu al'umma mu daina yin shari'a kan wanda aka zalunta. Fyaɗe ba kawai tana lalata jiki ba, tana lalata tunani, tana lalata rayuwa. Wani yana iya zama da murmushi a fuska, amma cikin zuciyarsa cike take da hawaye da tsoro saboda abin da ya taɓa faruwa da shi a rayuwarshi. Wani yana iya zama yana dariya, amma zuciyarsa tana jin kunya da tsoron komawa cikin jama'a saboda yana tunanin idan har ya shiga cikin jama'a ana kallonsa da wannan abun. Idan kina cikin waɗanda aka taɓa zalunta, to ki sani ba ke kaɗai ba ce. Ki sani akwai Allah wanda yake ganin duk abin da ake yi. Ki sani akwai rayuwa bayan wannan raunin. Ki farka, ki gina kanki, ki zama abin koyi ga sauran, saboda abin da wasu suka ga yanda kika zama, sai ki ga wani irin masu irin wannan matsalolin su ma sun yi koyi da abin da kika yi. Saboda warkewa tana fara ne daga yadda da yadda cewa ke ba ke kike da wannan laifin ba.
Ya kamata mu fara koyar da yara maza su san cewa girmama mace ba rauni ba ne, su san cewa mace ba abin wasa ba ce, mace halitta ce mai daraja da tsarki. Mu koya musu cewa ƙarfi ba yana nufin a zalunta ba, amma yana nufin a kare, a raunana mace in dai za a yi mata, za a sa mata ƙarfi. Idan gwamnati da al'umma suka haɗa kai, za a iya rage wannan bala'i. Akwai buƙatar dokoki masu tsauri da hukunci mai tsanani ga duk wanda ya aikata fyaɗe. Akwai buƙatar makarantu su fara koyar da ilimi, kare kai da kuma sanin darajar mutum. Kuma akwai buƙatar mu daina yin shiru, domin shiru yana kare mai laifi, yana kashe wanda aka zalunta. Da haka mu kula, mu kula, mu roƙi Allah ya kare mu da 'ya'yanmu daga wannan mummunan bala'i, ya sa mu zama masu kare gaskiya, masu ɗaga murya don waɗanda ba su da ƙarfi, ya sa mu zama al'umma da take ganin darajar mace da mutum gabaki ɗaya. Domin fyaɗe ba wai abu ne na yau da gobe ba, rauni ne da zuciya ba ta mantawa da shi har abada. Amma idan muka haɗa hannu, muka dage, muka ɗaga murya, muka yi gaskiya, za mu rage wannan muguntan, mu dawo da amincewa da tsarki da kuma kwanciyar hankali cikin al'umma. Da haka mu kula, fyaɗe ba nishaɗi ba ce, fyaɗe laifi ne. Sannan kuma wanda yake cikin wannan yanayi na cikin wannan wanda aka yi wa fyaɗe, to baya taɓa samun nutsuwa a rayuwarsa. Kullum tunaninsa zai dinga yi, a'a, ai kamar ana ganin shi, kamar duk wanda ya gan shi zai ce, a'a, ga wacce aka yi wa fyaɗe can, a'a, ga wanda aka yi wa fyaɗe can. To irin wannan a cikin al'umma mu kuma sai mu ƙarfafa musu gwiwa. Sannan mu hukunta wanda ya aikata wannan abun domin shi ne mai laifi. Mu daina ganin cewa a'a, wa'innan wa'inda ba su ne da laifi ba, kuma a dinga ganin su ne abun ƙyamata. Saboda akwai wanda in dai aka tabbatar an masu fyaɗe, za ka ga ana jan baya da su. Ya kamata mu jawo su jikinmu, mu jawo su jikinmu saboda su samu nutsuwa. Mu tashi mu yi magana, mu yi magana akan a tsaya, a hukunta. Idan har ana tsayawa ana hukunta akan irin waɗannan mutanen masu yin fyaɗe, wallahi wasu abubuwan za su ragu. Saboda haka muna buƙatar gwamnati ta shiga, 'yan siyasa su shiga, manyanmu su shiga, malamanmu su shiga, domin a yi ta tsawatarwa akan waɗannan fyaɗe. Yanzu misali kamar kwanan nan da na gani wata yarinya gurguwa ce ma. Yanzu kai saboda rashin hankali, kai wani irin shaiɗan ne maka rawa a kai haka? A ce ka je ka samu yarinya gurguwa, wai babarta ta tafi asibiti, ta bar ta a gida ita kaɗai. Kawai to an san ka kana shigowa cikin gida ka zama kamar ɗan uwa, shine babban matsalar. Yanzu amincewa da mutane shine yake zama babban matsala. A'a, ka shiga kawai kana zuwa kawai ka faɗa wa yarinya wanda kai ka fi ta ƙarfi, ba ta da ƙarfin da kake da shi. Amma saboda rashin imani irin na shaiɗan, domin duk wanda zai aikata wannan shine shaiɗan ɗin. Kawai ya fake wa yarinya, ya faɗa wa yarinyar nan. Ta yaya ma za ta fara kare kanta? Yarinya gurguwa kuma tana ma da keke take tafiya. Amma wannan rashin imani ne ai yayi yawa. To da Allah da Annabi ya kamata a ce mu daina yin shiru, a dinga ɗaukan hukunci akan wannan abun. A dinga dagewa ana yin magana, ana kuma faɗin gaskiya, a daina barin su suna yawo a gari. Sai ka ga yau wanda ya fyaɗe sai ka gan shi yana yawo a cikin gari. An yi magana kuma su ce ai yana da daman ya yawo saboda a lauyanci an ce menene, menene, menene. Ni dai ba lauya ba ce. Da haka inda na kuskure da Allah a yi haƙuri. Inda kuma na faɗa da ya kamata a gyara. Ni ce taku kamar yadda kuka sani kullum, wato Khadija Mustapha. Na gode, na gode, Allah saka alkhairi kuma Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya kare mu da mu da 'ya'yanmu.